Allah ya sa aka ci mutane wajen mutum ɗari nawa. Ina wa gwamnatin jihar Neja jaje, ina wa mutanen Neja jaje da sarakunan jaje da talakawa jaje. Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya karɓi shahadarsu. Excellency Umar Bago mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, waga ina ransa irin ga ɓaci wannan asara da aka yi ba. Yau da a ce fansa zai yi, wallahi zai yi fansa akan waɗannan mutanen wajen ɗari nawa da suka mutu. Saboda mutumin kirki ne, ina kishin mutanensa. Mutumin arziki ne, ba a taɓa mutumin kirki ya zama gwamna a Neja irin Excellency Umar Bago ba. Muna yaba masa, muna kuma masa jaje, kada Allah Ubangiji isa ke maimaita mana wannan abu a jihar Neja, a arewacin ma Najeriya, wannan ruwa. Ubangiji subhanahu wataala ya riko da hannayensa, Allah ya sa albarka a gwamnatinsa, ya sa albarka a rayuwarsa, ya sa albarka ga iyalinsa, ya sa albarka ga 'ya'yansa, ya sa albarka ga gwamnatinsa. 4 plus 4 da yadda Allah subhanahu wataala, Excellency Umar Bago ina tare da al'ummarsa. Yanzu idan ka je Neja, in ka bata da shekara 8, wallahi in ka je ba za ka shaida ta ba yanzu. Wajen da ka san ƙaramin titi ne an faɗaɗa shi, ga wuta, ga sola, ga menene, ga duk, ga gyaran ilimi, ga gyaran asibitoci, duk da yake birni da ƙauye. Excellency Umar Bago, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya riko da hannayensa, Allah ya huce masa gaba. Allah muna roƙonka subhanahu wata'ala ka zama gatan Excellency Umar Bago, sannan ka zama watan jinsa da ganinsa da kuma tunaninsa. Muna godewa mutanen Neja, Allah ya baku haƙurin wannan rashi da aka yi. Muna kuma miƙa ta'aziyyar mu Arewa Media Group ga Excellency Umar Bago, ga sarakunan Minna da sarakunan Neja da sarakunan dukkan area ma, da masu kuɗi da malamai da talakawa. Arewa Media Group tana miƙa ta'aziyyar ku.
To ina saƙon?